Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, a daidai wannan rana ta Juma'a, 6 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445, wanda ya wato hijirar ma'aiki, wanda ya daidai da 16 ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiya. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa, tare da dan uwa abokin aiki
Kunanzan Joseph. To jama'a dai, barkamu da safiya, da fatan dai an waye gari lafiya.
Tuwa da tare da shi Kunan Joseph za mu gabatar da wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye tun daga yanzu ƙarfe 8 daidai har zuwa ƙarfe 10:30 da za mu gabatar da shirye-shirye ɗaya bayan ɗaya a cikin filin na Afirka Gari Ya Waye. To kusan labaran da suka fice kuma suka ɗau hankali tun daga jiya zuwa har safiyar da muka ɗauko su sun haɗa da yadda gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewar da kamar wuya ko kuma tana shirin, wato tana shirin janye tallafin wutar lantarki da take bayarwa, kamar da shi ministan harkokin wutar lantarki Adebayo Adelabu ya bayyana, sakamakon wasu batutuwa da za mu tattauna daga baya, za ku ji yadda ta kaya. Sai mutum na biyu kuma za mu duba yadda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da aje a duba yiwuwar kafa 'yan sandan jihohi. Hakan da ya biyo bayan zaman da ya da gwamnonin tarayyar Najeriya baki ɗaya, inda suka tattauna kan abin da ya shafi matsalar tsaro da kuma kalubalen abinci da ake fuskanta. To za mu duba mu ga batun kafa 'yan sandan jihohin da ma abin da ya shafi ƙarancin abinci da ma masu sai abincin suna ɓoyewa, wanda shugaban ƙasar ya ba wasu hukumomi wato umarni da su je su fafataki kuma su damƙo masu sayan kayan abinci suna ɓoyewa, wato hoda suke nan a turanci, duk dai a zaman da aka yi ajiya da su wato gwamnonin Najeriya baki ɗaya. Sai kuma batu na uku, za mu duba yadda kusan ake shirye-shiryen ɗauke hukumar nan ta kula da albarkatun man fetur ta saman ruwa, wato NUPRC, daga birnin Abuja zuwa jihar Lagos. Yanzu haka dai kusan kimanin ma'aikata 200 na hukumar an ba su umarnin su koma jihar Lagos. Za mu duba mu ga irin waɗannan da ma makamancin wannan da kwana-kwanan nan ita wannan gwamnati ta yi irin waɗannan aikace-aikace. Sai batu na huɗu kuma, za mu duba yadda kusan 'yan majalisun dokoki guda 60 suka yi kuduri na cewa suna da buƙatar a maido da tsarin turbata mulki ta Najeriya a bisa tsari na prime minister, ba na shugaban ƙasa ba, sakamakon wasu dalilai daban-daban da za mu tattauna a cikinsu. To jisa kunan zaka ji kusan labaran da suka fi ɗaukar hankali wanda muka ɗauko da za mu tattauna kansu. Bari mu fara da batu na farko. Ka san yadda wutar lantarki yanzu take a Najeriya?
Gaskiya ka.
Wasu ma suna neman ta da kuɗi ma, a ce su kawo su biya su yi amfani da ita, babu wutar lantarki. To amma duk da haka gwamnati ta bayyana cewa kuɗaɗen da take kashewa wajen biyan ɗan tallafi, ka san an riga an saida ma kamfanoni ragamar jan harkar wutar lantarki. To gwamnati na ɗan tallafa musu da wasu kuɗaɗe na gudanarwa wanda ake bayyana a matsayin kamar tallafin wutar lantarki da gwamnati ke zubawa. Kusan tallafin a wannan shekarar zai iya laƙume naira tiriliyan 2.
Kai.
Amma a bajet da aka yi kawai wanda za a iya ba da tallafin biliyan 450 ne kawai. To yanzu gwamnati, shi ministan lantarki ya hito ya bayyana cewa da kamar wuya ko kuma ana ma shirye-shiryen kawai za a samu baki yadda za a yi gwamnati ta daina biyan wannan tallafi na wutar lantarki. Ya ake gani 'yan Najeriya za su kalli wannan batu, kuma ya za ta kaya a taka fahimtar?
Kai ka san dai ba za a ji daɗin rayuwa ba dai a nan ƙasa. Ba mu riga mun gama da maganan man fetur a Najeriya ba, yanda aka cire tallafin mai, yanzu kuma ana maganan za a cire tallafin wuta.
Cire tallafin man fetur.
To ni din ma ban ma san ma ana biyan tallafin wutan ba ma, don tun da aka canza shi daga
Wato wuta ke kai kyauta kake shan wuta, ba ka san gwamnati na samu.
Ni ban ma san ma gwamnati tana tallafawa jama'a ba ma, don tun lokacin NEPA, tun da aka canza shi zuwa wato PHCN kenan, ni ban ma san ma ana dan ba da tallafi ba ma. To yanzu in an ce an cire wannan tallafi, yanzu ya suke so a wannan a yi rayuwa, tunda abinci yanzu ba da kyar ake samun abinci a ci.
Kuma dama ana ganin duk kamfanonuwa da ke buga kayayyakin masarufi suna samun sauƙin production, wato sauƙin buga kayayyakin idan sun samu wutar lantarki Ya haifi sauƙi da a ce sun yi amfani da gas sun tada manyan injinoninsu sun yi wannan production. Ka kai tsaye kila zai iya ƙara ka kuɗaɗen kayan masarufi.
Kai, ai wannan dole ne kara kuɗaɗen kayayyaki, tunda kuɗi za a biya, sannan kuma za a samu sassauci ne. Har in to in ba wutar yanzu, mai ne za a saya. To mai din kuma yanzu an riga an cire tallafin ta, ko da tsada ake sayan mai yanzu. Kaga dole za a samun damuwan zaman rayuwa har idan sun cire wannan tallafin. To ma yanzu ma ba wai ma ana samun wuta ba ne yanzu a gari. Ko ina ka duba yanzu, in ma kuna samun wuta awanni 8 ne a rana, za ka ga ma wani sa'in ma awa 4 ne ko awa 3 ake samun wuta yanzu. Wutan ma dai ba a samun ta. To yanzu har a ce in an cire tallafin wuta yanzu.
Kuma an bayyana cewa inda kana shan wuta kamar a sati ta dubu kamar 10, to yanzu inda aka ce an cire wannan tallafin, zai iya kaiwa kamar za ka sha ta 30,000, saboda yadda farashin zai karu.
Zai karu kam. To gaskiya dai ni wannan ba yi ba ne. Har in dai akwai abin da gwamnati za ta yi, to gaskiya dai wannan lokaci ne da za ta bayyana kanta, ta ce to ga abin da za mu yi. Amma wanda suke cewa ma ba za su iya ba da tallafin nan ba, to dai ba a sanya ne za mu karasa wannan kasan ba.
Kuma da babban ƙalubale ma shi ne yadda cibiyar wutar lantarkin ke faɗuwa. Kusan cikin watanni 3 kacal, cibiyar wutar lantarkin wanda ake cewa National Grid ya yi collapsing, ya faɗi kusan sau shidda.
Kwarai kuwa.
To me kake ganin yana janyo yawan faɗuwar da wutar lantarki?
To ko yadda akwai su kamfanonin ne da yawa a Najeriya. To maybe zai yiwu cewa yadda akwai kamfanonin ne, sannan kuma yadda ake amfani da wutan, tun da ba mu da wani regulation da
ke sa ido yana bi.
Ke sa ido inda ake
musamman ma wajen kula abin da ake cewa maintenance.
Eh, to kaga in ba a maintaining abu, dole za a dinga samun wa'innan hitches din.
Kusan sau shidda a ce wuta ta ƙasa, cibiyar wuta ta Najeriya baki ɗaya, cikin watanni 3.
To a cikin watanni 3, farkon wannan, daga ƙarshen shekarar da ya wuce kenan har zuwa wannan lokacin. To ai kaga har in abu ya samu damuwa a ce so shida a cikin tsawon watanni 3, to gaskiya ya kamata a nemi hukumar da za su je suna sa ido a wayannan kayayyakin, don maganan wuta ba wai abu ne mai kyau ba. Hasarin wuta ba kyau, dukan mu dai mun san da wancan hasarin wuta ba kyau. Kuma abu ne in ambaliyan ne ya sauko kam, to gaskiya za a samu damuwa.
To ina ganin bari mu diba batu na biyu. Ka ga yadda shugaban kasa, zaman da aka yi da shugaban kasa da ƙungiyar gwamnoni, ko in ce da gwamnonin tarayyar Najeriya baki ɗaya suka yi zama. Yanzu shugaban kasa ya ba da umarnin cewa a je a duba a gani matsalar tsaron nan dai abin ya kai inda ya kai. To don haka da mutane suna ta nuna ba su amince da kafa 'yan sandan jihohi ba, amma yanzu shugaba Tinubu ya amince cewa a je a zanna a ga yadda za a yi, in shirin mai yiwuwa ne a zo a kafa wannan 'yan sandan jihohi. Wasu har yanzu suna da tababa kan kafa wannan 'yan sandan jihohi, amma kai aka fahimci abin a ce yanzu an amince, in abin ya yi a ce an amince 'yan gwamnoni a jihohi su kafa 'yan sanda, kana ganin zai taimaka a rage matsalar tsaro ko dai zai haifar da wata matsalar da ba a sani ba?
Ka san sau da yawa a cikin abin da ake yi, in ma ana abu, sau da yawa za ka ga akwai advantages din, sannan kuma akwai disadvantages din. Amma wani sa'in dai muka yi addu'a cewa mu ga amfanin shi dai, amfani ya fi yawa. To kaga kamar an ce za a yi wayannan 'yan sandan, za a kawo su, abu ne mai kyau, don sau da yawa za ka ga vigilantes ɗin nan da muke ganin su a kauyuka, sau da yawa ka ga waɗansu suna taimakawa. Da yawa za ka ji cewa an kamo mutane, wato wayannan bandits din, an kamo wasu, an kawo kuma suspects din. Za ka ga sau da yawa ana kawo cases ɗin nan, sun taimaka ma police, don da yawa kaga suna aiki da dare ne. Ƙarfe 10 in ka wuce, za ka gana haska maka torchlight, ina ka fito, ina za ka. Kaga har in an kawo su dai za a samu sassauci dai a maganan tsaro dai. Amma kuma akwai wanda ka san akan ce wake ɗaya ke bata saura. Akwai wanda sukan zo da nasu nufin ne, a maimakon tsaro su ne kuma za su zo suna addaban mutane. Kuma kaga dai zan ce dai wannan dai abu mai kyau ne, har in za a taimaka musu da kayan aiki, abin da ya kamata a ba su, sannan kuma su samu wanda zai dinga jagoransu, abu ne mai kyau.
To amma babban abin da mutane ke kawowa shine kusan aka ce an kafa 'yan sandan jihohi, dama ka sayar da ake zargin gwamnonin jihohi a Najeriya da a yin aika-aika ko wuce gona da iri da kuma karya doka da oda da taka iyaka da ake zargin wasu gwamnonin suna yi ma da ƙarfin mulkinsa na jiha. To ina ga an ce an mallaka ma gwamna a jiha 'yan sanda wanda zai yi amfani da su, ana ganin kamar za su yi amfani da wannan dama ta yadda za a duk wani wanda aka san dan adawa ne za a karya shi, kuma a kashe ma Yin adawa ta siyasa a matakan jihohi, sannan kuma ko da gwamna na yin wani abin da ba daidai ba, ba ma wanda ya isa ya magana ko ya ce ba a daidai ba, saboda za a yi amfani da wannan 'yan sanda a ji a musguna mai ko a tsorata shi. Kana ganin wannan zai kawo ci gaba da demokuraɗiyya da ma ci gaban ƙasa a ce gwamna ya mallaki 'yan sanda?
Gaskiya kam, kaya kamar wannan maganan da ka yi, har in dai gwamnan zai zauna a kan cewa eh, ai ni ne nake da abin da zan faɗa kuma za su ji abin da zan faɗa, har in dai za a wannan to za a samu damuwa da demokradiyyan kasa. Don kam demokradiyya ya zama to cewa kai in kai magana, ni ne da kai fa da kowa da kowa, dukanmu ne. It's a government for everybody, wato kowa da kowa ne yana da bakin da zai yi magana abin da ya kamata. Kaga ya kamata a ce kana da freedom of abin da zaka faɗa, abin da zaka ci, abin da zaka ci, abin da zaka sa ma a jikinka. Ba wai wani zai zo ya zauna cewa ai ni ne da mulki, so duk abin da na faɗa dole sai ka bi abin da na faɗa. Ba abin da ya kamata ya zama ba kenan. Tunda muna mulkin demokradiyya ne, ya kamata mu yi komai a bisa ka'idan democracy.
To amma kana ganin su gwamnoni za su bi ka'idar demokuraɗiyya ko dai za su wuce gona da iri?
To insha Allah Za mu yi masu addu'a cewa su yi abin da ya kamata, kar dai su wuce gona da iri.
Kuma su yi amfani da ƙarfin iko.
Don duk wanda ya ce zai wuce gona da iri, shi shugaban ƙasar sai ya taka ma wancan din birki, tunda abun an ce gaba da gabanta ne ai, ko aljani ya taka wuta ko ya ne ake kalma?
Haka ne.
To.
To amma ana ganin bambanci na siyasa shi ma kanshi, in za ka yi ta sharhi, za ka yi ta nazari kan abin da ya shafi kafa 'yan sandan jihohin nan, za ka ga kusan abin da za ka gani ga faifai, ga nazarin da zai baka, ƙalubale da matsalolin da ke tattare da kafa 'yan sandan jihohin ya fi alfanun shi yawa. Kamar yadda ka kawo da turanci cewa disadvantage na kafa 'yan sandan jihohin ya yi advantage na kafa wani.
Ka san so da yawa mutanen ne akwai wanda ba sa so a taka musu, kamar da ka yi maganan cewa masu adawa, akwai wanda ba sa so a taka musu birki. To kaga har na kawo wannan dinkan, su za su bi umarni ne ai. Gwamna ne ya ce ai haka, kuma dole za a bi dokan gwamna. Don kan gwamna a kasa, ko kuma yance a state, a jiha, ko gwamna a jiha shine kaman kan gaban kowa a jiha. So duk abin da ya faɗa dole sai kowa ya bi. To kaga mutane da dama, wannan zai ce ai ni ma ina da kuɗin, ai kai ma kana da arziki, wannan na da arziki, to ai bai kamata ce kai kana magana nin zo na shirun kalli ka ba. To kaga irin wannan adawan ne ba su so din a kawo wato 'yan sandan jiha kenan.
To duka dai a zaman da shi shugaban kasa ya yi ajiya da gwamnoni na kasa baki ɗaya, an yi magana cewa akwai batun shigo da abinci da ake. Shugaban ya gwada bai yadda ba a shiga da shigo da abinci, amma kuma ya umarci hukumar tsaro ta farin kaya da sifeta janar na 'yan sandan Najeriya su ɗauki mataki kan duk wanda aka gani suna hoarding na abinci, wato irin masu sayan abinci nan na biliyoyin ko na miliyoyin kuɗaɗe suna ɓoyewa a manyan sto-sto. Kamar yadda muka gani, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ƙarƙashin Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado sun ɗan kai samame kuma sun yi atisaye game da masu irin ɓoye wannan abinci a sto-sto, wanda haka mun samu labarin har ma ya ɗan karya farashin wannan abinci dan wannan atisaye da aka kai a jihar Kano. To shugaban ya baiwa annan manyan hukumomi da mai ba shugaban kasa shawara na kasa Nuhu Ribadu da shi sifeta janar na 'yan sandan Najeriya da Malam Yusuf Bichi, shugaban hukumar tsaro ta farin kaya, da su yi shirin su je su fafataki dukkan waɗanda aka samu suna sayan wannan abinci mai ɗimbin yawa na miliyan kuɗaɗe suna ɓoyewa. Kana ganin in aka ce an hana yin hoarding a Najeriya, ɓoye abinci, farashin abincin zai kare kuma akwai wadataccen abinci da Najeriya za ta iya dogaro da shi, ba sai ta shigo da shi daga jihohi wasu ƙasashe ba?
Kaga in aka ce aka hada hoarding ɗin nan, ni zan ji daɗi, kai ma za ka ji daɗi. Yanda muke ɓoye wayan nan abincin shine yasa muke samun wannan matsalan a Najeriya. Don ya za a yi, eh, mun san cewa kana kasuwanci ne, kasuwanci kake, eh, ya kamata ka samu riba akan abin da kake sayarwa. To amma me yasa za ka samu riban da ya fi kuɗin da ka siyo kayan?
To ai shi hoarding ma ba kasuwanci ba ne ba.
Kaga suna wanda suke hoarding din suna so su san da shi ne ai, maybe in har in
Za a ɓoye sai dai ya tsada a fito ka ga mata da wanda zai saya a ajin shago, duk wanda mai saye zo ya sai da.
in ya tsada sai a Sosai kam. Amma kamar mai masu wanda suke hoarding wayannan abincin, abin da ya kamata a masu ma kawai a kai su prison ne ya kamata a kai su.
A kama su a kai su gidan yari.
A kama su a kai su gidan yari.
Saboda suna haddasa yunwa ga ƙasa.
Sosai kuwa. Wannan aka ce mu ne muke wa kanmu. Don har inda akwai abinci a ƙasar nan, da ba za mu siya muna damuwa da maganar abinci yanzu ba. Da sai dai ko za a je a zauna ana magana akan wani fanni ne, maybe a ce fannin tsaro.
Za a manta da gefen abinci yanzu.
Yau ma An ce inda abincin ma ya wadata da ba a maganar matsalar
To kaji.
Tunda ai matsalar tsaro ta kawo ma ba a noma abincin ba.
Tun da za ka zo ka hoarding abinci ne kana boyewa, kai baka ci ba, kai baka ba mutane sun ci ba. Wani sa'i ma zaka ga duk kayakin da an hoarding din ma sukan zo su lallace ga baki ɗaya. Zaka ga sau da yawa ana samun cases na Ba su da quality.
Ko su zo ba su da quality.
Zaka ga wani sa'in ma shinkafa ne, in ka buɗe gun zaka ga gari ne kawai na fita a ciki.
Ko in masara ce ita ma ta zama gari.
In Masara sai ga ta zama ga kwari da sun cinye. Kaga wannan mutanen da ya kamata a kama su a kai su gidan yari.
Wato ka goyi bayan wannan mataki?
Ni na goya bayan wannan matakin, don wannan bidiyon da na kalla a Kano nan da su shiga cikin warehouse din.
Wato rumbuna, manyan rumbuna.
Da na ga sun shiga sai suna ta duddubawa. To lokacin ne shi waye da suna ma sai ya yi press nashi, ya yi press statement din shi da ya yi maganganu cewa
Shi Muhuyi Magaji Rimin Gado kenan.
Kaga wannan abun inda za a bi kowane jiha, dan na san akwai wanda suke yi da yawa, har in za a bi wayan nan abubuwan kamar yadda shi Muhuyi yayi kenan, za a samu sassauci kan abinci.
To bari mu duba batu na uku. Kaga yadda tun jiya muka samu wato tabbacin labari cewa wasu ma'aikata na wannan hukuma ta NRPC, wato hukumar kula da albarkatun man fetur, su kusan 200 an ba su umarni su koma jihar Legas da aiki. Kuma ana tunanin wasu ofisoshi da dama, kamar yadda aka yi ma babban bankin Najeriya, aka ɗauke wasu manya-manyan wanda da Hausa zamu iya cewa su ne zuciyar bankin na CBN. In ka cire wa'annan ofisoshin daga CBN, to kusan za mu ce kamar jikin mutum a cire zuciya da abin da ya shahi manyan sensitive abubuwan. To haka aka yi ma ita ma, ake shirin a yi ma wannan hukuma ita ma, a kwashe wannan ofisoshi kuma ji a ɗauke ta ma daga birnin Abuja a maida jihar Lagos. Ga hake ganin wannan mataki da kusan an yi wancan, har yanzu tun na ko da uwar gidan shugaban kasa ta ziyarci a mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, sai da ya tambaye ta cewa har yanzu shugaban kasa bai hito ya yi wa jama'a bayani ba game da ɗauke babban bankin tarayyar Najeriya da kuma hukumar kula da filayen jiragen sama ta Najeriya da aka ɗauke daga Abuja. Akwai buƙatar hito ya yi bayani, in kuma akwai matsala ya a maido da su, a canza wannan hukunci. To ba ya yi wannan magana ma daga kwana 2 za mu ce kenan, sai ga kuma jiya mun ga dogo takarda ta ce wa'annan ita ma wannan hukuma ana shirin a ɗauke ta daga Abuja a maida jihar Lagos. Me yasa kake ganin shugaba Tinubu ya zo da wannan sabbin sauye-sauye? Ko ana so a yi raba daidai ne tsakanin Abuja da Lagos, ko dai ya hakan lawa?
To gaskiya dai ina ya kamar dai ana so a yi raba daidan ne kam, tun da ba zai yiwu a ce Abuja shine babban birnin tarayya, sannan kuma sai a zo ana daga wayansu ofisoshin da ya kamata suna cikin birnin tarayyar ne, sai ana madda su waɗansu wurare. Eh, mun san cewa Lagos jiha ce wadda Cibiyar kasuwanci ne, sannan kuma yawancin baturan nan kasan cewa in sun shigo ma can ne suke sayawa don kasuwancin da suke yi a wurin.
cibiyar kasuwanci.
To Lagos yanzu in za mu yi maganan Lagos ne, Lagos a duk ƙasashen, a duk jihohin Najeriya nan, Lagos kasa jiha ce wanda mun san cewa ba su da wani landmass a wurin, ko ina ruwa ne.
Duk cikin ruwa ake gine.
Ruwa ake gidaje, kuma sannan mutane kuma da suke wurin duk sun fi yawancin mutane da suke ko ina. To yanzu ana daga wayannan ofisoshin ana mayar da su can wajen, ya ne ake so a ga martaban shi babban birnin tarayyan kenan? Ai ka an daga wayannan ofisoshin an mayar da su can gefe.
Wanda a doka ma an ce cibiya ko headquarter ta kowace ma'aikata, headquarter ta baki ɗaya a ce tana Abuja.
Sosai kam.
Shine tsarin babban birni, federal
Sosai kam, abin da ya making nashi babban birnin tarayyan kenan duka wayannan ofisoshin. To amma yanzu in ka ce ka fara daddaga wayansu ofisoshin kana mayar da shi can, to ai kaga wannan an yi ba a yi ba, don suna cewa wai ana so su creating yanda aikin yake, ana so a ba ma ma'aikata daman da za su yi aiki, su ji daɗin aikin da suke yi.
dama
Eh, mun san cewa ofisoshin dama suna Lagos din, sannan an dawo da shi nan Abuja. To ginin da yake can din ai tun da na gwamnati ne.
To ko yanzu kana ganin kamar Hausa da ke cewa za a mai da hannun agogo baya. Ka san lokaci agogo in yace akwai masu dawo da shi baya.
Sosai kam.
To yanzu ko kana ganin wani shirye-shirye na mai da hannun agogo baya?
Wannan kam ana mai da hannun agogo baya ne, don wannan instead of a ci gaba ana kara dawowa baya ne. Don yanzu zaka daga iyalai, mutum da iyalan shi a nan wajen, kamar da shi wani gefen da bai sanya ne suke mu'amala da mutane ba.
To bai saba zama ya ga gida kan ruwa ba.
Ba sosai kam. Kaga wanda yake Abuja a nan za ce to ai nan akwai zafi, can ma to akwai zafi. Amma kaga kamar wanda bai saba ba, in ya je can, kafin ya saba zai ɗauke shi lokaci da yawa.
Sannan kuma aikin da ya kamata ya yi ba zai iya yin aikin nan ba. Don kaga sau da yawa ma environment din akan ce yana affecting yanayin aikinka. To kaga an cire wayannan cibiyoyin a mayar da shi can.
To Kamar wasu dalilai da ake ba da, ka game da dai cinkoso da aka ce akwai cinkoso a babban bankin tarayyar Najeriya, mutane da dama ba su yarda da wannan ba. Amma kamar batun ita wannan hukuma ta FAAN mai kula da filayen jiragen sama, an ce to in ma haka nan ne duk jirage sun fi sauka a jihar Lagos, wasu jiragen ma ba su zuwa Abuja. Wasu sun ɗan yarda da wannan uzuri. To sai aka ce ita wannan hukuma kuma ta albarkacin man fetur, me yasa ita kuma ba a kai ta yankin Neja Delta?
Niger Delta, sosai kam.
In kuma wata cibiya ta zo ta kasuwanci, sai mu ce jihar Kano ma ya kamata daga Abuja a ce wata jiha ta koma jihar Kano.
Sosai kam.
Mutane sun ya ka kallo annan ko?
Kaga wani sa'in ba mu a wannan kasan, har in dan za a fitar da wani tsari ne, ya kamata a gaya ma al'umma cewa ga abin da gwamnati ko kuma ga abin da dattiban kasa suke proposing. Tunda har in an kai proposal, dama ya kamata a zauna a yi duba, sai a ga yaya ne za a achieving wannan abu. To amma mu kasan mu yanzu, ka san cewa duk in an kawo abu kawai, in na gaba ya yi magana, kowa kai da kake kasa dole ne sai ka bi bayan wannan abu. To kun fitar da tsari cewa za a mayar da wayannan ofisoshin, ba ku gaya ma mutane cewa ga abin da za a yi ba, sannan kuma ga dalilan da ya sa muna so mu kai wayannan ofisoshin can gefen ba, ba ku gaya mana ba. In za a yi maganan mai din ne kamar yadda ka gaya, ya kamata a kai shi ko Bayelsa ko Warri ko Port Harcourt, tunda mun san inda cibiyoyin mai din kenan yake. Ya kamata a mayar da ofisoshin nan can gefen ne, ba Lagos ba.
Kuma ma yanzu duniya an ce dole wata ma'aikata inda aka ce ga headquarter inda za a je ta, to ko ina ne a iyaka sa hannu ne kawai.
Sosai kam.
Muna ganin kamar abin ba zai zama wani ciwon kai ba.
Kwarai kuwa.
Amma da kila shi shugaba Tinubu kwanan nan ya ba da umarnin a yi ta taken Najeriya, duk taro da za a yi taken Najeriya. Ba mamaki da yana da wata niyya ko wata manufa ta haɗin kan Najeriya.
Kai kana maganan taken Najeriya, a dinga yin taken Najeriya. Taken Najeriya nan fa kalmomi ne fa masu wanda zai sa ka zauna ka yi la'akari ko mene kalman, ka yi tunani, ka yi bimbini a kansu. Sannan kuma kai ne kuma yanzu kake sabawa ga dokan yanzu. Dan kalmomin nan ya kamata, oke, babban birnin tarayya ne nan, ya kamata a zauna tunda ana magana unity ne.
Amma ba ganin shi taken Najeriya da ake yi zai ƙara haɗa kan ƙasa, kuma alwashi ne mutane ke ɗauka na sadaukar da ƙasa hakan?
Taken Najeriya zai hada kan mutane fa, amma dai
Wa'annan matakan da yake ɗauka ba su yi daidai taken nan.
Ba su yi daidai da wannan taken ba, abinda nake son faɗa kenan.
To ina ganin bari mu duba batu na ƙarshe da za mu ɗauka, wanda ya shafi yadda wasu 'yan majalisun dokoki su guda 60 suka ce ya kamata a dawo Najeriya turba ta prime minister, ba shugaban ƙasa mai cikakken iko, saboda sun bayyana cewa tsarin da muke tafiya da shi yanzu na shugaban ƙasa mai cikakken iko kamar na America, mu tattalin arzikin mu ma bai kai ba. Irin yadda ake wadaƙa da sharholiya da dukiyar gwamnati a bisa wannan tsari na shugaban ƙasa, inda tsari ne na prime minister kamar na Ingila, da abin bai kai kamar haka ba. Kai me ka fahimta? Mu ci gaba da yin, ba mu sani ba wata rana ko za ka takarar shugaban kasa a ce yau Najeriya kai ke da wuƙar nama, ko ko dai ba za ka yi fatan a ce an ci gaba da tafiya kan wannan tsarin?
Tun lokacin prime minister, ni ban san ma ko ina da wayo ba lokacin. Ina tashewa ne, to ban san ko yaya ne da suka dinga yin tsarin gwamnatin su ba lokacin. Prime minister kamar shine ai president din ma ko?
Eh, amma ko ba abin da zai iya yi sai tare da sauran 'yan majalisa.
To kaga, to ya kamata in ma har za a dawo da wannan tsarin, to gaskiya ni ina goyon baya, tunda duk abin da za ka yi dole sai an yi shawara ne da kowa da kowa, kowa zai tofa albarkacin bakinsa.
Kuma in kai laifi su cire ka nan take.
Sosai kam, abin da ya kamata a dinga yi kenan. Ingila ne ba su suka colonizing dinmu ba? Kaga tunda su ne suka wayar da mu, eh, ya kamata mu din ma mu dinga bin gurbin su.
Mulkin mallaka.
Amma kaga yanzu mu mun girma yanzu, mun dan samu fuka-fuki yanzu.
Kun tsallake. Kun ta America.
Mun je muna ta yin ta America instead of mu dinga yin ta Ingila. Kaga har in za a yi wancan din ne, gaskiya ni ina goyon baya, tunda ya kamata a zauna ne a teburi sannan a yi shawara ya ne za mu ga ci gaban kasanmu, ba ya mutum ɗaya kawai ya tashi rana guda kawai ya ce ai Za a yi kaza, za a mayar da wasu ofisoshi zuwa Lagos, sannan kafin ka sani once an riga an sa hannu shikenan, ta zauna kenan.
kaza za a yi kawai. Ya zama
Ba abin da za ka yi, sai dai ko in wani gwamnatin ta dawo sai ga kuma an sake caccanza, an sake wayannan tsarin kuma.
Kaga ana ga ai gaba.
Kaga ana gaba ana baya, ba a yi gaba ba a yi baya ba, an zauna dai a gu ɗaya. Don wani gwamnatin ma sun zo za su ce a can ba gari na ba ne, kuma ya kamata a dawo da abun nan gefen.
Wani ma zai daga, ko da ni da na fito Jos yanzu Plateau, kaga in na zama wani abu yanzu, ni ma zan ce a daga a kai shi Jos.
Kai ma sai ka ce a kai shi Jos.
Zan ce a daga a kai shi Jos.
To yana ganin Jason Konanza, bari mu je ɓangaren mu na wato box out, wanda ke cewa Bahaushe ke, wato Bahaushe ke cewa ra'ayi daga titi. Masu kallon mu, a shakalin lafiya. Amma idan muka dawo, muna tare da wato shugaban ma'aikata na ofishin, wato ofishin mai baiwa shugaban kasa shawara kan harkokin tallafawa 'yan kasa da kuma yaƙi da talauci da fatara a Najeriya, wanda idan ya shigo cikin filin za mu duba yadda shi wannan ofishi na yaƙi da talauci na ofishin shugaban kasa, mu ga yadda yake gudanar da aikin shi. Yanzu kuma sai mu ce ku sha kallon lafiya.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Ra'ayoyi Daga Titi. Shirin da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Ra'ayoyi Daga Titi shiri ne wanda ya saba duba akan al'amura da suka shafi al'umma na yau da kullum. A yau maudu'in namu zai duba ne akan abin da yake addaban mu a nan Najeriya, wato musamman ma mu 'yan Arewa. Matsalar nan ita ce tsaro, matsalar tsaro. Shin gazawar gwamnati ce har yanzu ta kasa daƙile matsalar tsaro, ko ko ƙarancin jami'ai ne? Sunana Rukayya Adamu, ku biyo ni domin jin ra'ayoyin mutane daban-daban.
Sunana Al'amin Aminu Yahuza daga jihar Zamfara. Tsaro ba shi jihar Zamfara kwata-kwata. Ni ke gani nan yanzu yanki na, yankin Zamfara, Zurmi Local Government, Moriki ADC. Ke mu cikin ADC mu akwai ma ƙauyen da za ki ga gasu nan da bindigoginsu suke abin nan. 'Yan ta'addan da bindigogin suke yawo cikin gari. Don haka ke ko ga ina harkar tsaro? Kuma sannan an ce an tura da sojoji ga su nan za su tsaya kan hanya, amma inda ainihin 'yan ta'addan suke ba za su shiga ba. To yanzu kuma shi gwamnan jihar Zamfara dai yanzu, Dauda Lawal Dare, an samu ya zo ya ƙirƙiri wasu jami'an tsaro nashi na jiha, ya ma ƙaddamar da su. To in Allah ya muna tunanin Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amari. A'a, akwai jami'ai, akwai jami'ai, sai dai akwai wata disisa wadda ita gwamnati take da ita wadda mu talakawa ba mu san da ita ba gaskiya. Eh, haka muka tunani, ko ba haka ba? Tunda akwai jami'ai, ana turawa da motocin jami'an tsaro, amma to ba mu gano shi ina kan al'amarin yake. Akwai jami'an tsaro bululu, akwai su bululu kam, akwai jami'an tsaro sosai sosai. To gaskiya gwamnati kam lalle akwai gaza gwamnati daga cikin wannan al'amari, ko kuma ana ba su jami'an su ne ba sa aikin abin da aka so su yi, ko ba haka ba? To ke ga wannan shine ba mu sani ba, tunda mu ba mu da masaniya kan abin da gwamnati za ta turo ko za ta sa a yi, ba mu da shi.
Sunana Muhammad Salisu Musa Isa. To alhamdulillah, akan wannan matsala, shi wannan abu ne wanda yake mai faɗi. Shi ma ba ka iya cewa komai sai ka shiga cikin lamarin ka san abin 100%, sai dai hasashe. Bisa ga shi abin da ya shafi wannan, mukan iya ɗaukar jarrabawa ce wanda ta shigo cikin wannan ƙasa wanda a da babu ita. To amma abin da ya shafi gwamnati da abin da ya shafi mabiya gwamnati, kowa yana da irin gudunmawar da zai bayar domin cewar a magance wannan matsalar. Game da abin da ya shafi su ƙananu wanda ake mulka, ma'ana mu kenan, irin gudunmawar da za mu bayar shine zaman lafiya da juna, ƙauracewa hassada, amana, bin dokokin Allah a ban ƙasa, to na iya kawo mana mu samu abin da ya shafi maslaha a cikin rayuwarmu. Domin cewar idan mun yi duba da abubuwan da suke gudanuwa, a duk lokacin da kuka gyara kawunan ku, kuka tsayu, kuka bi abin da Ubangijin ku ya umarce ku, to kuma Ubangiji zai kawo muku sauƙi a cikin rayuwa. Su kuma abin da ya shafi jagorori, har kullum ana kiransu ne zuwa su yi adalci, su duba maslaha ta al'umma ba maslaha kansu ba. Duk wani abin da ake faɗa a ce a'a gwamnati ne, a'a wane ne, a'a wance ce, a'a wane ne, a'a wata ƙasa ce, wannan bai yiwuwa cewar wata ƙasa ta shigo ta kawo muku abin da ba shi kenan ba, matuƙar kun gyara tsakaninku da abin da ya shafi yan uwanku ta fuskar zamantakewa ta kuma fuskar abin da ya shafi abokanan zaman ku wanda kuke gudanar da addinai kala daban-daban a cikin ƙasa. To idan an duba, ita gwamnati abin da ya kamata ta taka rawa a kai shine ta duba maslaha ta al'umma akan abin da yake gudanuwa, ta leƙa birni da ƙauye da cikin saƙo da duk wani guri wanda ya kamata cewa wannan wakilcinta ne, ta duba ta ga me za ta iya yi akan wannan gurin. Idan an ce ga wata matsala, To a tura jami'an da suka dace su binciko wannan matsala. Idan an ganta kuma a iya ƙoƙarin bincike a cikin abin da ya shafi garuruwa. In an shafi garuruwa, tun daga kan masu unguwanni, dagatai, hakimai, sarakuna, sun san abin da ke faruwa a cikin garurukansu. Su ma idan suka alakanta abin da shauran irin masu shiga bayan gari, kama abin da ya shafi maharba, mafarauta, sukan iya kawo musu sirrin da ke cikin daji, me ke faruwa, an ga bakon abu. Bakon abun nan za a biyo silsila a zo a gaya wa su masu unguwanni, su kuma su kai sama a je a bincika wannan abun a gano ya aikin. Idan an kawo, suka kawo ga abin da ya shafi hakimai, hakimai su kai sarakuna, sarakuna kuma su kawo zuwa ga abin da ya shafi gwamnoni, gwamnoni su kawo zuwa ga abin da ya shafi fadar shugaban kasa. To idan aka bi wannan matakan, za a bi matakan da za a magance wannan matsalar cikin ruwan sanyi, kamar irin abin da yake faruwa a cikin jihohin da muka baro, shine arewacin wannan ƙasa. To mutukar za a bi ɗaya bayan ɗaya a gano wannan matsalar, to insha Allah za a sami maslaha idan aka sa adalci a ciki. Eh, shi wannan har kullum kamar yadda muke ji cewar jami'an tsaron sun ɗan takaita, ma'ana sun yi karanci, domin idan da akwai yawan su wanda za su iya wadatar da birni da ƙauyuka, to da an samu abin da ake so, domin cewar za a wayi gari a samu ƙauye, karkara wadda take ɗauke da mutum kamar 500, a ce a sami jami'in tsaro bai wuce guda 50 ba a cikin division, inda zai yi wahala su iya ba da gudunmawar da ake so su bayar. Amma idan an wadata su da ma'aikata da kuma kayan aiki, kuma an ba su dama su yi abin da ya kamata, to insha Allahu ta'ala, bisa ga addu'o'in da ake, za a iya samun nasara wajen daƙile wannan fitintun da suke faruwa a cikin yankuna, ƙauyaku da birane gaba ɗaya. Wannan ina ganin cewar samar da su abin da ya shafi jami'an tsaro da zai taimaka cikin abin da ya shafi magance wannan matsalar insha Allahu ta'ala.
Sunana Aminu M. Umar, mazaunin jihar Bauchi. Kamar yadda kuka yi tambaya, shin gazawar jami'an tsaro ne, ƙarancin jami'an tsaro ne ya sa har yanzu a Najeriya muke fama da matsalar tsaro, ko gazawar gwamnati? Wato haƙiƙanin gaskiya, gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta, kuma su kansu jami'an tsaron suna iya bakin ƙoƙarinsu. To amma idan aka yi la'akari da ainihin sauran ƙasashe waɗanda suka ci gaba, akwai zamani ya zo mana da abubuwa wanda yanzu a inda nake yanzu haka, in an ce za a yi magani ne ko na yi aikata wani laifi, za a iya kama ni. Yanzu nan da ake maganar NIN, za a linking NIN da SIM card da su meye meye, har yanzu an ce a yi, an yin, ana yin, amma akwai wanda ba su yin ba. Kuma me yasa an yin kuma har yanzu tsaron gashi nan mutum zai aikata laifi da layin waya kuma a ce ba a kama shi ba? To ina tunanin kamar gwamnati tana ƙoƙarin ta, su ma jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarin su, sai dai akwai abubuwan da ya kamata a ce su jami'an tsaron sun fito da shi wanda a ƙasashen waje ana yi. Kana gida za ka yi laifi, sai dai ka ji an ƙwanƙwasa ma ƙofa, ka ma manta me kai, za a zo a ɗauke ka. So ina tunanin kamar in har aka ce gwamnati ta ƙara, kin gane, ƙarfafa musu gwiwa, ta samar musu da kayan aiki, su kansu kuma jami'an tsaron ya kasance idan an providing musu wa'annan ainihin tools ɗin, ya kasance sun fito ka'in da na'in, sun tsaya tsayin daka, sun yi aikinsu, su mantar da cewa wannan corruption ɗin da ake magana shine matsalan Najeriya yanzu haka. Shugabannin da talakawan irinmu yanzu, ko ni na in kika zo kika ce mun ga ɗan 500 da wasu abu ko 5,000, sai ki ga zuciyata ta fara karkata. Tabbas jami'an tsaro a Najeriya akwai ƙarancin su, tabbas sun yi ƙaranci. Yanzu idan kika duba misali, in aka ce za a yi wani abun da ya shafi Najeriya ɗin gaba ɗaya, ko za a yi wani abu, sai ki ga idan an fitar da jami'an, su kansu suna buƙatan a kawo ƙari, amma babu. In kuma an fitar da su gaba ɗaya, to sauran ma'aikatan ko ofisoshin su division division, ina za a samu a ajiye sauran ma'aikatan? Babu. In an fitar gaba ɗaya, to ina da tabbacin cewa ƙarancin jami'an tsaro sun yi yawa. Akwai waɗanda eh zan iya ce sun wadatu, akwai waɗanda kuma suna buƙatan ƙari. Amma kuma ko da jami'an ka ƙananu ne, in har ka tsaya, ku hukuma ko shugaban hukuma kun tsaya ka'in da na'in kun yi abin da ya kamata, ina mai tabbatar muku da cewa za a samu ainihin cikakken tsaro kuma za a samu aiki. Yanzu misali, in maganan da na yi zan dawo baya, wannan corruption ɗin, in aka ce cin hancin nan da rashawa an cire shi, ina mai tabbatar miki da cewa Najeriya matsalan ta kenan. In aka cire wannan, za a dawo lafiya lau. Ina da tabbacin kawai ma na ajiye magana ta a gefe na ƙarancin tsaro. Ina da kawai babban matsalan ba ƙarancin jami'ai ba ne, kawai wannan cin hanci da matsa. Amma gwamnati tana iya ƙoƙarin ta, mu mun sani, kuma jami'an tsaron suna ƙoƙari, shugabannin, amma na ƙasan ne. Yanzu inda shugabannin za su tashi su tsaya ka'in da na'in, su zuba ido da suke maganan cewa a ko'ina suna nan, To ya kasance su ma wakilansu suna nan suna lura da menene ma'aikatansu suke yi.
Sunana Safiya. Ni ina ganin kaman akwai hannun gwamnati a wannan abun, tunda sun kasa mana maganin shi. Da hannun gwamnati a wannan abun. Akwai jami'an tsaro, muna da jami'an tsaro, kullum sai an ɗibe su, kullum sai sun je training an ɗibe su, amma kuma sun kasa mana maganin abun nan, ana kashe mana yan uwa. Gwamnati ta gaza, sun kasa mana maganin abun. Saboda me? Saboda akwai hannunsu a ciki. Inda ba hannunsu a ciki, da sun mana ƙoƙari sun kama wanda suke yin abubuwan. Kuma don Allah muna neman shugaba ya buɗe mana boda. Kaya ya mana tsada, kaya ya mana tsada, ya buɗe mana boda a shigo mana da abinci mu samu mu ci. Talakoki fa kar ya manta su suka zaɓe shi kuma ya ci mulki. Ba mai kuɗi ya zaɓe shi ba, talaka ya zaɓe shi.
To jama'a masu kallon mu, da fatan kun ilmantu kuma kun fa'idantu da wannan ra'ayoyin mutane akan matsalar tsaro. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV, ni Rukayya Adamu nake cewa mu haɗu.
To jama'a masu kallon mu, barkar mu da dawowa daga kallon wato shirin Ra'ayi Daga Titi, wanda an yi magana ne akan tsaro. Kuma dai kun san yadda tsaron yake dai a kasan mu. To Allah dai ya kawo mana mafita. To malam Iyata.
To madalla jama'a, barkamu da dawowa. Yanzu kuwa mun riga mun shigo da bakonmu, wato Sharif Salisu, wanda shine shugaban ma'aikata a ofishin mai baiwa shugaban kasa shawara kan yaƙi da talauci da fatara a Najeriya, wanda za mu duba batutuwa da dama da abin da ya shafi ofishin da ma ita shugaban wannan ofishi, wato Honorable Delu Bulus Yakubu, da irin ayyukan da take yi. To malam Sharif, muna maka barka da shigo a cikin filin.
Yawa, barkan Barkan ka dai.
Barka da shigowa.
To gadan-gadan kafin mu shiga cikin ayyukan shi wannan ofishi da yanzu haka kuke kai na yaƙi da fatara da talauci a Najeriya, wanda kusan shi ne za mu ce yanzu mataki ko dai na ɗaya ko na biyu, ko dai a ce talauci ko a ce matsalar tsaro, ta san su ne na farko yanzu a Najeriya. Ya ita wace ce Delu Bulus Yakubu? Menene tarihinta da kuma tarihin karatunta da ya sa aka ɗauko ta aka bata wannan ofishi na yaƙi da fatara da talauci a Najeriya?
Ok, ta alhamdulillah, masu kallon mu da kuma masu sauraron mu, salamu alaikum. Delu Bulus Yakubu an haife ta ranar 25 ga watan 12, 1979 a wani ƙauye da ake kira Shashau a ƙaramar hukumar Hong, wacce take jihar Adamawa. Ta yi karatun firamare ta.
Ko sai ka ɗan daga murya hakan?
Ok, to ta yi karatun firamare daga 1985 zuwa 1991. Daga nan ta je Government Girls Secondary School Yola, inda ta yi secondary school ɗinta daga 1991 zuwa 1997. Daga nan 1998 ta je akwai College of Agric, inda ta samu diploma akan harkan fidda iri. Daga nan ta zo Ahmadu Bello University, ta yi digiri ɗinta, ta samu BSc ɗinta. Daga nan ta tafi Kharkiv a Ukraine don koyon harshen Rashanci, ta yi diplomanta a nan. Sa'an nan ta zo kuma ta yi master a agronomy a nan dai Ukraine. Ta shiga harka na siyasa a shekara 2013, ta tsaya takarar majalisa na jiha, amma Allah bai ba ta nasara ba. Daga nan tana da kuma aure, sunan mijinta Bulus Yakubu. Suna da, Allah ya albarkace su da 'ya'ya guda biyu mata. Sannan ta shiga sabgogin siyasa kamar yadda na gaya ma, daga karamar hukuma har jiha har ƙasa baki ɗaya, wanda ta yi wa to ba zan ce ko ba kira ta ko tsohuwar minista ko kuma dai minista wacce aka dakatacciyar minista, ta mata special advisor.
Ita Betta
Ita Betta Edu, lokacin da take women leader na APC.
Ta jam'iyyar APC.
Ta jam'iyyar APC. Kuma Delu Allah ya sa mace ce mai hazaƙa da tausayi.
Kafin mu je nan
iya ina so na faɗi maganan wani wanda ya zamanto abu ne wanda yake da muhimmanci a cikin harkar rayuwarta, kuma Allah sai ya bata ofishin da take riƙe da shi, wato harka wanda ya jibanci jin kai.
Dama tun kayan ta zo a bata ofishin yaƙi da talauci.
Tana tabbas.
Tana tausayi, tana
tausayi, tana da organization da ake kiransa Delu James Foundation, wanda yake ta mai da hankali akan taimakawa na kasassu, marayu da dai tsofaffi da makamantansu. Masha Allah.
To kamar ta yi wani aikin gwamnati wanda ta samu kwarewa, ko ɓangaren harkokin siyasa ne kawai ta samu?
Ta yi aikin bayan da ta gama university ta da dawo, yadda dokokin ƙasa suka nuna na wajibcin sai ka je ka yi bautar ƙasa. Ta yi bautar ƙasa da National Agricultural Insurance Corporation, NAIC, a Kano. Daga nan ta yi aiki da National Orientation Agency, sa'annan kuma ta yi aiki da Standard Organization of Nigeria. To kaji guraren da
To kamar ta kafin ta riƙe shi wannan ofishi na yaƙi da fatara da talauci da kuma mai ba shugaban ƙasa shawara kan waɗannan harkoki, ta riƙe ofishi na National Social Investment Program, wato ofishi na tallafawa jama'a. Tsawon adadin yaushe ta zanna wannan ofishi, kuma wani irin aikace-aikace sai a wannan ofishi na bunƙasa harkokin ko kyautata rayuwar 'yan Najeriya?
To alhamdulillahi, lalle lalle an ta riƙe wannan mukami na kwatankwacin sati 3 dai zan ce a taƙaice. An kira ta kamar yadda doka ta A ofishin sati 3 ta je.
Sati 3 a ofishin ta?
Da aka kira ta aka yi nominating ɗinta, dama ka'ida ne sai ka je majalisan dattabai an tantance ka. Kuma wannan act da wannan NSIPA din ya nuna cewa idan aka kai samu confirmation, aka tantance ka, aka baka wannan mukamin, to shekara 4 za ka yi a wannan mukamin. Sai dai inda akwai wani matsala da aka samu, ko laifi ko kuskure ko wani abu, to akwai matakan da za a bi a cire ka. To amma Allah dai cikin ikonsa, yadda aka bata ta je ta yi screening, ta yi ta fara, bata ma gama zama ba. Yadda na gaya ma, sati 3, kaga ba abin da za ka fahimta akan sati 3. Kawai sai dai muka ga sanarwa a gidan talabijin, mai ba shugaban kasa shawara akan harkokin yada labarai, Ajuri Ngelale, announcing in cewa an mai da ita babban mai bawa shugaban kasa shawara a harkan jinkai da kuma yaƙar talauci. To ba wata takarda, ba wani bayani da muka ci. To a hakan sai muka ɗauka yin Allah ne. Masha Allah.
To kuma wace irin alaƙa ce tsakaninta da ita dakataccen minista Betta Edu, wanda ake ganin kamar tun kafin ma a bata wannan ofishi suna harkoki na siyasa lokacin da take ita shugabar mata ta jam'iyyar APC?
Zahiri, wato ita Honorable Delu Bulus Yakubu jaruma ce wacce ya jibanci ta, kamar yadda na gaya ma, harkoki musamman na jinƙai kuma da siyasa. Kuma akwai abin da ake kira grassroots mobilizing, wato tana da ƙoƙari a wannan. To don haka sakamakon ayyukan da ta yi ta siyasa, kaga ita Betta yar tana claiming in Cross River ne, ita kuma Delu yar Adamawa ce. To in ka kula za ka ga ai kamar hannun riga ma ake. To yawwa, to a zahiri a har sabgogin siyasar dai ita ce ta haɗa su. APC nan ita ce ta haɗa su. Kuma da aka ɗauke ta, ta ga hazaƙar ta, aka bata women leader, wanda Delun ta taka rawa sosai wajen ita a zaɓe ta ta zamanto women leader, shine ta ɗauke ta ta zamanto special advisor ɗinta.
Wato ita Delu Bulus Yakubu ta taimaka wa Betta Edu lokacin da aka zaɓe ta zama shugaban mata.
Zahiri, ƙwarai da gaske.
To kawai me yasa ita Delu Bulus ta ga ita lokacin Betta irin ta cancanta ta zama shugaban mata ta jam'iyyar APC?
To ai a gaskiya duk yadda za ka yi ko abin da za ka faɗa a harkar siyasa, gaskiya Betta jajirtacciya ce.
Ita Betta?
Ita Betta tana da ƙoƙari fiye da yadda baka tsammani akan harkar mobilization kuma campaign. Kuma na tabbatar gwamnatin tarayya ta san da ƙoƙarin da ta yi a lokacin yaƙin neman zaɓe, shi yasa aka iya ma bata wannan mukami na minista da aka ɗauka aka bata. To don haka shi siyasa ai dama gamayya ce ta mutane daga nan da can. Ka zo, idan aka zo ka fuskanci mutum, aƙidar ku ɗaya, Yanayin ayyukan ku zai zo ɗaya, to aka ga sai ya zamanto abokin tafiya. Wannan shine.
To kamar shi wannan ofishi na National Social Investment Program, wato sirri na tallafawa ko kyautata rayuwar 'yan ƙasa, an yi ta cece kuce lokacin kamar akwai rigima da ta ɓarke tsakanin ita Halima Shehu, wadda ita ce shugaban wannan hukumar, ita Betta Edu, da ma ita kanta wanda kake aiki da ita, ita da Libilas Yakubu a matsayin shugaban ma'aikata na wannan ofishi. Mutane sun yi ta cece kuce, amma har yanzu kusan ba su fahimci abin ba, duk da ana kan bincike. Akwai wani ƙarin haske da za ka yi kan shi yadda wannan ofishi ke tafiya da kuma irin sato kasa katse da aka ta samu a wannan ofishi, wanda shi ya jawo ma shi shugaban kasa Bola Ahmed ne ya ɗauki mataki na dakatar da ita Betta Edu?
To, wato a zahiri duk lokacin da aka ce ma abu yana kan bincike, ana kan bincike a kai, to gaskiya ba ka da hurumi da za ka yi wani ƙarin bayani a kai. Sakamakon bincike na tabbatar da ke tafiya, na tabbatar zai fito, shugaban ƙasa kuma zai ɗauki mataki wanda ya dace a kai. Amma dama in ka tsaya ka duba, kamar yadda ka faɗa a farkon bayaninka, shi wannan ma'aikata ma'aikata ne na jinƙai, ma'aikata ne wanda na kyautata rayuwar jama'a.
na kyautata rayuwar
To don haka dole ne za a samu ƙalubale daban-daban a kai. Kuma in ka tsaya ka duba, ai wannan rigingimu da yake faɗa, ita ma tsohuwar minista da ta riƙe wannan, Sadiya Faruk, ai ita ma tana har an gayyace ta a zo kan maganan bincike na ayyukan da aka yi. To kamar da yadda na faɗa da farko, abu yana kan bincike, ana kan bincike, gwamnati ta ɗauki mataki a kai, muna jira. Kuma shugaban ƙasa ya yi abin da ya dace, ko ba haka ba? Mun yarda da cewa ya tsaya kan maganarsa na cewa zai tabbatar da cewa duk wani ma'aikacinsa da aka samu da wani ha'inci ko wace iri ce, zai ɗauki mataki. To wannan yawa bai tabbata an kama ta da ha'inci ba, amma dai bincike ake yi, zargi ne. Kuma a hukumance ai kowa ma za a iya tuhumarsa sai hukuma ta wanke shi.
Bincike shi zai
tabbatar da gaskiya ko rashin gaskiyar haka. To don haka fatanmu da addu'armu shine Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri. Bukatanmu Najeriya da 'yan Najeriya su fita daga cikin kangi da suke ciki. Kuma wannan ma'aikata ma'aikata ce wacce take da muhimmanci Ga Najeriya, ga 'yan Najeriya.
ga Najeriya.
Ai duk duniya ma, duk inda ka je yanzu, harkan jin kai da yaƙa talauci ai yana sahun gaba. To don haka muna fata gwamnati za ta kammala bincike da kuma jami'an
hukumomi. Amma me yasa ka ce kamar harkar jin kai da yaƙa talauci yana sahun gaba a duk duniya ma baki ɗaya ba yanzu da akwai abin da ya haddasa haka ne?
Eh, abin da ya haddasa haka, ai tun lokacin da aka zo aka yi coronavirus, COVID-19, tattalin arzikin duniya gaba ɗaya ya jijjiga. Duk ƙasashen da suke da ƙarfin tattalin arziki a duniya har yanzu in ka duba alƙaluma ai ba su gama miƙewa ba. Ina ma kuma mu wa'inda ya zamanto ɗan dukununu ne sai an bamu, ko ba haka ba? Kuma ga matsaloli da ake fama da shi na rashin tsaro, ko ba haka ba? Ga matsaloli da ake samu na tashin kayan masarufi, ko ba haka ba? To da haka
Suna ganin kamar shi ma yaƙin Rasha da Ukraine ya ɗan taimaka wajen dagula lamurra.
Tabbas, ai ba iya yaƙin Rasha da Ukraine ba. In ka tsaya ka duba me ke faruwa yanzu a Gabas ta Tsakiya, ko ba haka ba? Nan shi ma yaƙin Isra'ila da Falastinawa, ai shi ma dole ne zai affecting din abun nan, saboda mai ai yanzu sakamakon wannan abun da yake faruwa shine yan Huti na Yemen, ko ba haka ba, suke attacking din duk wani jirgin ruwa da yake safaran kayayyaki yake bin wannan habu.
Saboda zargi da suke
Saboda zargi da suke wa Isra'ilawa kan cewa suna zaluntan Falastinawa, kuma duniya ta kasa yin komai a kai. To shi yasa suka ɗauki wannan matakan. To dole ne zaka ga a kusan ko ina din akwai maganar jin kai, kuma ga maganar ma wannan mai yake da suna yanayi kansa, dumamar yanayi, sauyin yanayi, ko ba haka ba? So shi ma yana affecting din abun nan. To ta kowace siga in ka zo ka tsaya ka duba, mutane na buƙatar taimako. Kuma talaucin nan kusan ko ina ne. Duk alƙaluma, kai ɗan jarida ne, ka tsaya ka duba wace ƙasa ka ga abin da ya faru. Ko Japan jiya, alƙalumar da suka fitar akan yadda yanayin GDP din su yayi dropping.
Su ma sun shiga mashakun tattalin arziki.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To kamar ita wannan ma'aikata wadda ake cewa Humanitarian Ministry da shi wannan ofishi yanzu wanda kake shugaban ma'aikata na mai ba Shugaban kasa shawara kan tallafawa 'yan kasa da kuma yaƙi da fatara da talauci. Wace irin alaƙa ce ke tsakanin ga ma'aikata ta tallafawa 'yan kasa da kuma yaƙi da talauci, ga kuma ofishin mai baiwa shugaban kasa shawara kan tallafawa 'yan kasa da kuma yaƙi da fatara da talauci? Ko da babu Betta Edu, an san alaƙar Betta Edu da ita Delu Bulus Yakubu da kuke aiki tare. Ko da babu ita, wannan aiki ya ci gaba. Ya kuke gudanar da ayyukan ku tare?
Eto, kaga a duk lokacin da aka ce ministry, kaga ma'aikata ce to wacce take da tsari. Tana da permanent secretaries ɗinta, tana da directors ɗinta, Da duk ma'aikatu suna nan, suna da tsarinsu, suna da budget ta.
da dokokin ma'aikatanta.
Don haka shi ma'aikatar da mu muke wakilta na mai ba shugaban kasa shawara, mai taimakawa shugaban kasa a harkokin wannan ma'aikatar, ba komai za ta iya gani ba. Mu kuma za mu iya, muna playing din kamar abin da ake faɗi supervisory role akan abubuwan da yake faruwa a wannan ministry, mu gani da ido, mu je mu je mu ba wa shugaban kasa shawara.
Ku je ku gano da ido. Kai tsaye kuma ku gaya Ba sai an bi darakta ba ko wani permanent
Ba sai a ba wannan, tunda ai da shugaban kasa muke reporting line din mu directly shine, ba shamaki. Saboda haka Fadar shugaban kasa.
Fadar shugaban kasa.
Da haka za mu iya cewa mun je mun gani, ga abin da muke gani ya dace, ko da baya cikin kasafin kuɗi na wannan ma'aikata, za mu iya zuwa mu ba da shawara, mu ce to ga abubuwan da suke faruwa, to ya kamata a yi kaza, a yi kaza a waje kaza, saboda mataki na gaggawa. To shi yasa zaka ga akwai wasu ma'aikatu kamar agencies haka da ya zamanto directly muna supervising din activities din su, kamar irin su kamar Refugee Commission, su North East Development Commission da su dai makamantansu, ko ba haka? Wato duk zaka ga ma'aikatu ne wanda suka jibanci ayyukansu na jin kai din ne da makamantansu.
Wanda kuna duba.
Insha Allah.
Kafin ita a dakatar da Betta Edu, lokacin da ake shirye-shiryen yin daftarin kasafin kuɗi na shekarar 2024, mun ga daga baya ta koka cewa kuɗaɗen da aka ware ma ita wannan ma'aikata ta Humanitarian Ministry, kuɗaɗen sun yi kaɗan. To kuma kun samu wadataccen kuɗi na gudanar da ayyuka, ko har yanzu ofishin ku bai samu wadataccen kuɗi ba, kamar yadda lokacin ta koka cewa an ɗan yi mata na kasa wajen bajet ɗin kasafin kuɗin ta wannan ma'aikata?
Gaskiya ne, kamar yadda na gaya ma, ma'aikatan ministry daban suke. Senior special assistant to the president, babban mai ba shugaban kasa shawara na kowanne ma, ba wai sai iya namu ba, ai akwai su daban, akwai na da duk wasu SSA Da kowane fanni.
Dukkan Kowane fanni.
Musamman kaga ita wannan minista ai ta zo ta gada ne, tunda Sadiya Faruku tana can dama, kuma wannan ministry tana da kasafin kuɗinta. In ka zo kuma akwai abin da ake cewa budget defense, za ka kai majalisa, ka je ka kare abin da kake so a baka.
Ka je ka kare.
Ina son a bani kuɗi kaza, zan yi abu kaza, zan yi abu kaza, zan yi abu kaza. Yan majalisa za su zaunar da kai su tantance abin da ka faɗa, shin hakan ne, kafin su sa shi a Appropriation Act, a tura su amince, a tura wa shugaban ƙasa ya zama kasafi.
Ya sa hannu.
To da haka ya aka yi aka amince da wannan process, ko kuma aka tace ba a bata abin da take buƙata ba, gaskiya wannan baya cikin hurumi na da zan iya ƙarin bayani a kai. Ɗaya kenan. Sa'an nan na biyu, a gaskiya mu ofishinmu a yanzu a halin da ake, inda akwai abin da ake cewa zero budget. Zero budget, ba ma da wani budget da aka zo aka ɗauka na kai tsaye a yanzu.
Na kai tsaye. Sai dai kuna ba da shawara.
Sai dai Supplementary, sai dai mu ba da shawara, za a yi kaza, za a yi kaza, gwamnati ta ce to za mu nemo hanya, ga yadda za mu yi, ga yadda za mu yi. Ko kuma mu, saboda akwai ai kaman NGOs, akwai grants da ake samu daga gurare wasu abu daban-daban wanda da tallafi da ke Yawa, ƙwarai da gaske, wanda dai bai fara zuwa ba tukunna iyaka ba.
Tallafi da ke shigowa da ma ƙasashen duniya.
Amma dai alhamdulillahi, da wannan da ba wannan, tunda kamar yadda na gaya ma, ita Honorable Delu Bulus Yakubu, saboda jajircewanta, takan ɗan yi ƙoƙari ta yi gabatar da wasu ayyukan a madadin shugaban ƙasa, a madadin wannan ofishin nata, ba tare da wannan budget ɗin ba.
To kamar kafin mu tafi hutu rabin lokaci, mu kawo kanun jaridu, sannan kuma mu ƙara dawowa. Kamar yan waɗanne irin ayyuka ne haka kuka fara yi a nan birnin Abuja wanda za ka iya kawo su, wanda za ka iya cewa wannan ofishi naku ya yi kaza, ya yi kaza?
Zan fara da To, tun da ka takaita ka ce min a Abuja, to zan fara da Abujan kamar yadda ka faɗa, amma lalle lalle
Muka dawo za mu fita sauran jihohi saboda lokaci.
To shi kenan. Abuja, ranar 25 ga watan 12 na shekarar da ta gabata, ranar Christmas, mun je Kabusa. Kabusa.
Ta nan yankin birnin
Ta nan yankin birnin Abuja. Mun je kuma mun tadda almajirai, mun je mun kai musu tallafi na kayan abinci da katifu na kwanciya da kuma dai isani da muka je, saboda yanayin da muka je muka same su da shi. Sa'an nan bayan wannan mun je Karmajiji cikin makon nan ne ma. Mun akwai ibtila'i na gobara da ya samu wasu mutane masu na ƙasa. Muka je muka duba yanayin abun da illar da abun ya musu, sa'an nan muka dan ba da tallafi. Na ganin akwai gidajen jaridu ma haka da suka ɗauki wannan labarin. Bayan wannan akwai mata da Allah ya wa albarka ta samu ta haifi 'ya'ya shida a nan National Hospital, a nan Abuja.
'Ya'ya shida.
'Ya'ya shida, 'ya'ya shida. Nan ma mun je a madadin shugaban kasa da madan, mun gaishe ta, mun kuma mata isani wannan ma. Sa'annan akwai wanne ne kuma muka je shekaran jiya ne? Ranar da aka yi Valentine, nan ma mun je Garki Area 2. Akwai jama'a da suke zaune a wajen marasa ƙarfi. Nan ma mun je mun zauna, mun karya, mun karin kumallo da su, kuma mun ba su, mun musu kyaututtuka na tufafi da kuɗi da abinci. Tare muka zauna muka ci da su a wannan wajen. To wannan dai a taƙaice.
A taƙaice To amma kake ganin yanayin bukatu mutanen, tallafin da kuke kawo, kuna ganin ana buƙatar ƙari ko dai abin bai kai bai kamari ba kamar yadda mutane ke tunani?
Ana buƙatar ƙari mana. Ai ka san ko aka ce kogi ma bai kiyayyafi ba ai, ko ba haka ba? Duk abin da ka ba dan adam ai ba zai taba ce ma ya isa ba. Eh, ba zai taba ce ma ya isa ba. Amma balle mu kanmu abin da muka ɗauka muka badan, mun ba da ne tallafi, ko ba haka ba? Ba wai mun ba da don ya wadaci mutum. Mun je mun baka, ba jari muka baka ka kama kasuwa don ka fita abun nan ba, ko ba haka ba?
Ba wai a rage raɗaɗi.
A rage raɗaɗi ne, yawwa, wannan shine.
To amma kana ganin yadda kuke shiga gari da ita da Bulus ya kuna dubawa, kuna ganin akwai mutane masu buƙata sosai, talaucin kamar yadda mutane ke hidi akwai shi sosai, sai an yi shiri a yaƙe shi, koko dai akwai zuzucewa ta kafafen yaɗa labarai irin namu?
Tsakani da Allah ba wani maganin zuzutawa. Halin da mutane suke ciki, abun ya wuce wa min sharri, yana nema ya kai ga mahalaka. Don wallahi shekaran jiya, ranar 14 ga wannan watan da muke ciki, mun je mun ɗauka ɗan kuɗi da muka zo muka ɗauka muka ba wa mutum mutane, muka raba mutane. Wasu daga ciki suka ce wannan kuɗin za su iya riƙe shi su yi amfani da shi sama da mako 2 fiye ma da abincin da muka ba su suka ci a wannan lokacin. Kuma na tabbatar watakila manyan mutane irin ku 'yan jarida, kila in kun je abincin nan bai isa ku je Dunes ku zauna lokaci ɗaya ku sai plate ɗaya da shi ba. Amma su wannan ɗan wannan abin sun tabbatar mana da cewa za su riƙe shi sai ya yi musu sai ya kai mako 2, sati 2 a wajensu suna lallaba shi.
Tallafin da kuka ba su ranar.
Tallafin da muka bada wannan ranar, wanda abu ne wanda bai taka kara kara ba, na ce ma kaman kai bai wuce sai ba abinci plate ɗaya ba. To don haka a zahiri, tsakani da Allah da Annabi, mutane suna cikin hali na tsanani. Sai dai dole ne a yi haƙuri. Gwamnati ta zo, an yi passing ɗin budget, amma ba a fara executing ba.
Kuɗi ba su fara shiga ba na tabbatar da shi.
Na tabbatar da shi. To immediately aka fara wannan, insha Allah, in Allah yadda za a samu sauƙi.
To yana ganin Allah Sharif Salisu, shugaban ma'aikata na ofishin mai bai shugaban kasa shawara kan tallafa 'yan kasa da yake da talauci, za mu je mu dan kawo kanan jaridu mu ga mutane da duniya ta kwana. Idan kuma muka dawo, za mu dawo mu ci gaba da wannan tattaunawa. Daga ba mutane za su kira su yi maka tambayoyi, kila ko suna da sako da za su baka ka kai ma ita da Bulus Yakubu a isar da ga kunnen shugaban kasa. Masu kallon yanzu kuma, kafin shirin ya ci gaba, a dakace mu kawo kanun jaridu, kana daga baya mu dawo da shi bakonmu Sharif Salisu. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa